بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت، أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها ونفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Labari ya zo cikin littafai na tarihi kamar Asiyartun Nabawiyya, littafin Ibn Hisham, mujallar na 2, shafi na 103, da Uyunul Asar fi Sirati Khairil Bashar, littafin tarihi na Ibn Sayyidin Nas rahimahullahu ta'ala, mujalladi na 2, shafi na 57. Hakanan Albidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir, mujallad na farko, shafi na 175, da littafin Almagazi, yana mujallad na farko, shafi na 334. Hakanan At-Tabaqatul Kubra, littafin Ibn Sa'din, mujallad na 2, shafi na 48, da Subulul Huda war Rashad fi Sirati Khairil Ibad, littafin As-Salihi rahimahullahu ta'ala, yana mujallad na 4, shafi na 308. Haka nan Ar-Rahiqul Maktum, littafin marigayi Al-Mubarak Furi, shafi na 318. Malaman tarihi suna cewa an gama yaƙin Uhud ranar Asabar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina ranar Lahadi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma cikin garin Madina bayan an gama yaƙin Uhudu. Wato an gama ranar Asabar 7 ga watan Shawwal, hijira tana da shekara 3. Lamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam subha yawm al-ahad, ranan da aka kwana ranar Lahadi, a wannan ranan allazi kana samin, shine rana ta 8 ga watan wato Shawwal, manyan mutane suka kwana a ƙofar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'ana batu fi masjidi ala babihi. Manyan musulman Madina sun kwana a daidai ƙofar gidan Annabi Muhammad. Sa'ad bin Ubada, Hubab bin al-Munzir, Sa'ad bin Mu'az, Aus bin Abdullah bin al-Haris bin Khawli, Qatada bin Nu'man, Ubaid bin Aus, fi iddatin minhum. Manyan sahabbai na manzon Allah, wannan rana da aka dawo daga yaƙin Uhud sun kwana ƙofar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda kuwa labari ya iso ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anna Aba Sufyan ya'uddu liqitalil muslimin, yana shirye-shirye na ƙoƙarin ya sake dawowa Madina ya faɗa wa musulmai ya ƙarasa abin da ya saura. Domin kafin ma a rabu a lokacin yaƙin Uhudu, Abu Sufyan sai da ya aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam saƙo, yana ce masa, a yaƙin Badar ne kuka kashe mana manya da ‘yan uwa, to bayan mun tashi daga wannan yaƙi na Uhudu, Muhammadu, ina gaya ma mu haɗu a Badar ɗin nan inda aka yi mana ta'adi, muna da buƙatar mu ɗauki fansa. To tunda Abu Sufyan ya faɗi wannan magana kuma an riga an tafi an gama yaƙin Uhudu, wa qalu, suna cewa asabna had ashabihi wa ashrafahum wa qadatahum. Wannan yaƙi da aka yi na Uhudu mun ci babban sa'a, saboda kuwa mun kashe manyan musulmai masu daraja waɗanda ma suke kusa da Muhammadu. Summa narji'u qabla an nasta'silahum. Suna cikin tafiya suka ce, yanzu mu koma Makka ba mu karkare abin da ya saura na musulmai ba, mun bar baya da kura, bai kamata mu koma Makka ba sai mun dawo mun karasa abin da ya rage na sauran musulmi.
Lanakuranna ala baqiyatihim falanafruganna minhum. Dole ne mu dawo mu gama da abin da ya saura. Saboda haka ana gama sallar asubahi, walamman sarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min as-subhi amara Bilalan an yunada. Manzon Allah ya umarci Bilal ya ce, ka zagaya garin Madina ka yi sanarwa, inna Rasulallahi ya amurukum bi talabi aduwikum. Manzon Allah yana umurtan ku, ku shirya ku fito, za mu tafi neman makiyanmu, ba za mu ƙyale makiyanmu su sake faɗowa garin nan akan mu ba. Wala yakhruju ma'ana illa man shahida al-qitala bil amsi. Amma ka gaya wa mutanen garin nan babu wanda yake da ikon fita wannan yaƙi sai wanda aka yi yaƙin jiya da shi. Idan an yi yaƙin nan na Uhudu da kai, to da kai za a fita yanzu. In ba a tafi yaƙin da kai ba, to kar ka yadda, ba a bukatan ka a wannan yaƙi. Bilal ya tashi yana shela, ana bi unguwa unguwa cikin garin Madina, inna Rasulallahi ya amurukum bi talabi aduwikum. Jama'a, manzon Allah yana umurtan ku, ku fito mu tafi neman makiyanmu, kada mu sake ƙyale su su faɗo garin nan. Amma fa ga abin da manzo yake faɗa, wala ya kharuju ma'ana illa man shahida al-qitala bil amsi. Kada wani ya fito wannan yaƙi sai wanda aka yi da shi daren, wato yaƙin Uhudu wanda aka gama jiya. Wal jirahu fi nasi fashiya. Malaman tarihi suka ce a lokacin da ake wannan sanarwan, duk musulman da suka halarci yaƙin Uhudu suna da raunuka a jikinsu. Kowa akwai rauni a jikinsa, wani rauninsa na suka, wani rauninsa na sara, wani harbin kifiya. An dawo Asabar bayan gama sallar asubahi, manzon Allah ya ce duk wanda ya dawo da rai to da shi za a koma wannan yaki. Kuma ba a bukatan ma wanda bai tafi yaƙin Uhudun ba, don haka ba a bukatan ma lafiyayyu, marasa lafiyan nan da su za a tafi wannan yaki. Akwai wasu mutane guda biyu suna ƙauyen garin Madina, sun samu raunuka a yaƙin Uhudu mai yawan gaske, sai ga shela ya iso. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya dawo to ya sake fitowa. Sai ɗaya ya ce ma ɗayan, wallahi inna tarkana gazwatan ma'a rasulillahi lagabnun. A ce an tafi yaƙi da manzon Allah mu ba ma cikin wannan tawaga, wannan abin takaici ne. Wallahi ma inda na dabbatun narkabuha, sannan kuma gashi mu ba mu da ma dokin da za mu hau, ko jaki ba mu da shi. To kuma ga irin raunukan da muka dawo da su, ba za mu iya tafiyan da kafafunmu ba. To ya za a yi wannan? Ya za a ɗauki umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wa ma nadiri kaifa nasna'u, yaya za mu yi? Ga saƙon manzon Allah cewa duk wanda ya dawo yaƙin Uhudu ana bukatan sa ya sake fita. Sai ɗayan ya ce masa, ai akwai yanda za a yi, barin ɗauke ka a wuyana, in na yi tafiya kamar nan zuwa can sai in aje ka, in mun huta kai kuma sai ka ɗauke ni, tunda dai muna iya takawa. Ya ce kaga ko wannan tunanin bai zo min ba. Ya ce masa to in talik bina natajaru wa naqsud. Fa kharaja yazhafani. Malamai suna cewa da farko sun fito suna ja da ciki, fa ba'ufa Rafi'un, ɗaya daga cikinsu ana ce masa Rafi'u, sai ya gaza. Abdullahi ya ce masa, zo in ɗauke ka a gadon bayana. Ya ɗauke shi, bayan ya kai shi wani guri, yamshi al'akhar Uquba hatta ataw Rasulullah. Ya ɗauke shi a bayansa ya kai wani guri, aka tsaya aka huta, shi ma wannan ya ɗauke shi. Haka nan kafin su iso cikin garin Madina lokacin sallar isha yayi, kuma sanarwan da aka bayar tun lokacin sallar asubahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya aka yi kuka yi jinkiri? Suka ce, ya Rasulullahi, ka ji dalili. Wa kharaja Rasulullahi wa huwa majruhun. Shi kansa manzon Allah ya fito gida yana da raunuka a jikinsa. Fa dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almasjid fa raka'a raka'atayn.
Manzon Allah ya shiga masallacin Madina yayi sallah nafila raka'a biyu, saboda shi manzon Allah idan zai yi tafiya yakan so ya zamanto ban kwanansa na ƙarshe masallaci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah nafila raka'a biyu, wan nasu qad hashadu, ga mutane sun gama haɗuwa na birni da na ƙauye. Wa nazala ahlul awali haisu ja'ahum as-sarih. Mutanen da suke al'awali saman Madina, kawo min doki ala babil masjid. Ana zuwa da dokin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙofar masallaci, sai ga ya iso. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Talha, silahuka. Talha, ina makaminka? Tun sallar asubahi aka ba da sanarwa a fito. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka rigan ƙarfe da hulan ƙarfe. Kaga wannan ke nuna maka cewa tawakkali ga Allah baya hana riƙon sababi na samun kariyar Allah. Babu wanda ya kai manzon Allah tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk da haka manzon Allah ya saka rigan ƙarfe, sulke, ya kawo hulan ƙarfe ya ɗora. Wa ma yura minhu illa ainahu. Ba a ganin komai a fuskar manzon Allah in banda idanunsa. Sai ga Talha, ina makaminka Talha? Yace qariban, yana kusa ya Rasulullahi, yanzu zan ɗauko. Talha ya ce fa akhruj a'du fa albisu dir'i, na fita ina gudu na je na saka nima rigan ƙarfe na, wa akhudhu saifi, na ɗauko takobi, wa atrahu dirqati fi sadri, na sanya kariya a kirjina. Wa inna bi latis jarahatin, ya ce jikina akwai sara guda 9 a wannan lokacin. A jikina akwai sara guda 9. Yace wallahi wala ana ahammu bi jirahi rasulillahi minni bi jirahi, na fi damuwa da raunin da yake jikin manzon Allah fiye da raunukan da suke jikina. Wa mada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya wuce, an samu mutane 70 rakiban mahaya. Cikinsu akwai Sayyiduna Abubakar, Umar, Usmanu, Sayyiduna Ali, Az-Zubair bin Al-Awwam, Sa'ad bin Abi Waqqas, Talha bin Ubaidillah da Abdurrahman bin Auf, Abdullah bin Mas'ud da Abu Ubaida bin Jarrah. Waɗannan suna cikin mutane 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da samun gidan aljanna. Dukkansu suna ciki. Hatta askaru bi hamra a asadin, har dai suka isa wani guri da ake kiransa Hamra'u Asad. A nan aka yi zango. Wa mawqi'uha khalfal jabalul ayri. Idan ka baro Madina ka sami kilomita 20 ka doshi Makka, akwai wani dutse da ake kiran shi Jabalul Ayr. A bayan wannan dutsen Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbai suka yi sansani, saboda an kusa a tinkari inda za a gwabza yaƙi da kafiran Makka. Wato su waɗancan kafirai na Makka su ma sun taho ɗin. In ka duba tarihin Ibn Hisham, ya ce akwai wani mutum da ake kiransa Ma'abadu bin Abi Ma'abadil Khuzai. Wannan mutumin kafiri ne, amma kabilarsa Banu Khuza'a kanu silman li Rasulillahi bi Tihama. Dama can sun kulla yarjejeniyan zaman lafiya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun zuwansa Madina. Kabilarsa sun kulla yarjejeniyan za a zauna lafiya. Saboda haka abin da ya auku a lokacin yaƙin Uhud ya tada hankalinsu, duk da cewa su ba musulmai ba ne, amma kuma akwai alkawarin zaman lafiya tsakaninsu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Safaqatuhum ma'ahu la yakhfuna anhu shay'an kana, ba su da niyyar su wato su kunyata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su tozarta alkawarinsa. Wannan mutumin sai ya zo ga Annabi, Ma'bad bin Abi Ma'bad, ya zo ya ce, ya Muhammad, amma wallahi laqad azza alaina ma asabaka. Na tafi neman ka ne aka ce min ka taho nan, shi yasa na taho. Labarin da ya iso mana cewa kun yi yaki da mutanen Makka, wannan abu ya dame mu, saboda mun samu labarin irin raunukan da kuka samu, hankalinmu ya tashi ƙwarai. Wala wadidna anna Allah afaka minhum, kuma Mun yi maka fatan ina ma a ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka sauƙi, bi ma'ana game da waɗannan rigingimu tsakaninka da waɗannan kafirai. Wato kamar ya kawo jajensa kenan ga manzon Allah, kuma shi ba musulmi ba ne. Bayan ya jajanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kharaja bi hamra'il asadi, ya bar wannan gurin inda manzon Allah ya sansani, har ya tafi inda mutanen Makka suka yi sansani, Abu Sufyan bin Harbin da waɗanda suke tare da shi. Wannan guri ana kiran shi Arrauha, shi kuma mil 36 ne tsakaninsa da Madina. Waɗannan suna kamar mil 8, waɗancan suna kamar mil 36. Kenan akwai ɗan tazara dai kafin su haɗu a gwabza yaƙi ɗin. Inda suka yi sansani, sai ga wannan kafirin ya taho ga Abu Sufyan ya ce masa, ashe bayan ya rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya doshi inda kafirai suke ne, zai shirya wata dabarar da za ta tarwatsa su, ba za a yi wannan yaƙin ba. Shi wannan kafirin aikin da yake so ya yi wa Annabi kenan, bai ma nemi shawarar manzon Allah ba, saboda shi yaki dama dan yaudara ne. Yana jajanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya doshi inda kafiran nan suke. Yana zuwa ya nemi a bashi damar ganin Abu Sufyan. Suna haɗuwa da Abu Sufyan, da yake shi ma babban mutum ne. Mawara aka ya Ma'bad, ina labari? Saboda kaga dai mun taho za mu yi yaƙi ne, me ka baro a baya? Muhammadu ya kusa isowa, in ji Abu Sufyan. Kala, sai Ma'bad ya ce, cabdi, abin da ya kawo ni gurinka kenan. Muhammadu qad kharaja fi ashabihi yatlubukum. Muhammadu ya fito cikin jama'ansa suna neman ina kuke, dare ne rana ne, duk lungun da kuka shiga sai sun nemo ku. Yace lam ara mislahu qat, ban taba ganin adadin jama'an da Muhammadu ya ɗauko ba a duniya tun da aka haife ni har zuwa yau, ban taba gani ba. Ka san yaƙi yaudara ne. Ban taba gani ba. Ya taharraquna alaikum taharruqan, wato irin shirin da suka muku ban taba ganin irinsa ba tun da aka haife ni. Qad tama'a ma'ahu man kana takhallafa anhu fi yawmikum. Lokacin da kuka yi yaƙin Uhud, kar ku yi tamanin irinsa za a sake fa. Ka gane, kar ka tamanin haka, domin kuwa duk wanda bai je wannan yaƙin ba yayi nadama, ya fito yanzu da shi za a yi. Kaga kenan sauran jama'an da suke garin Madina da na ƙauyuka duk sun fito, wa nadimu alama sana'u, suna nadaman wancan yaƙin da aka yi ba su tafi ba. Fihim min alhanaqi alaikum. Sannan ba wannan ba ne ma, Abu Sufyan, wato sun fito da wani irin bakin ciki da fushi da tunzuri a kanku, lam ara mislahu qat, ban taba ganin irin shi ba. Kai in ka dubi idanunsu duk sun yi muzurai. Kala, sai ya ce, wai haka ma ta kulu, kai wannan magana da kake akwai gaskiya? Ya ce, to ni na taho ne saboda kaga dai addini na da ku ɗaya, kuma akwai fahimtar juna tsakaninmu. Wallahi ma ara an tartahila hatta ara nawasi alkhayli. Abin da ni nake so da kai, shawarar da nake baka shine inda hali ka juya da jama'a ku koma Makka lafiya. Amma yaƙin nan in kuka yadda aka gwabza ba za ku kai labari ba. Fa wallahi laqad ajma'na al-karra alaihim. Abu Sufyan ya ce, a'a, bayan mun riga mun gama shiri kuma na gaya masa dama za mu zo mu sake a inda aka kashe mana yan uwan nan Badar, a nan nake son mu je a sake gwabzawa, mu ɗauki fansa, a yi ta ta ƙare. Mun riga mun yi alkawari mun fito. Fa wallahi laqad ajma'na al-karrata alaihim linasta'sila baqiyatahum. Mun riga mun fito da shirin za mu karkare ragowar musulmi, ba za mu bar guda ɗaya ba a duniya, in ji Abu Sufyan a wannan lokacin, kuma kaga yana cikin kafirai. Qala, sai ya ce, fa inni an haka an zalika, to tunda ka cije kowa ya ji ba zai iya gani ba, ga fili ga mai ɗauki, bismillah, ni dai na baka shawara ta, kaga tafiya ta, dan kar ma a zo a tarar da ni ana ɗauka muna tare. Abu Sufyan ce, oh haka ne. Bayan ya wuce sai Abu Sufyan ya ce ma abokan tafiyarsa, kai kun san fa wannan mutumin baya ƙarya, kuma kun sani irin ta'adin da aka yi Muhammadu nan, in aka ce ya sake fitowa to fitowar nan fa ba za mu kai labari ba. Fasana zalika Abu Sufyan wa man ma'ahu. Sai Abu Sufyan ya ce wa jama'ansa, ku juya mu koma Makka lafiya. Daga nan suka juya sai aka koma Makka.
انصرف القوم سراعا خائفين من الطلب لهم ومر بأبي سفيان نفر من عبد القيس. Suna cikin tafiya sai ga wasu matafiya, wasu kafirai. Abu Sufyan ya ce musu, za ku tafi ina? Suka ce za su je Madina. Sai ya ce, to zan muku alheri, zan muku kyauta, amma abin da nake so da ku, in kun je za ku tarar da Muhammadu ya yi sansani yana kan hanya tsakaninku da Madina ɗin nan. Haisu ma laqitum Muhammadan wa ashabahu, duk inda kuka ga Muhammadu da sahabbansa, fa akhbiruhum anna qad ajma'na ar-raj'ata ilaihim, ku gaya musu, kar ku yadda ku gaya musu kun ga mu mun koma gida, ku gaya musu ga mu nan mun taho da jama'a mai yawa. Wato shi ma ya aiko nashi ƙarya, ya ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tura a gaya masa wannan magana da ya turo. Saboda me? Saboda kada manzon Allah ya ji labari suna komawa, shi kuma sai ya biyo su. Kaga kenan abin da ya auku ga musulmai irinsa ne zai auku ga kafirai. Fantalaka Abu Sufyan, waɗannan mahaya kadimar rukab, sai ga su sun taho suka tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan gurin dai Hamra'ul Asad. Manzon Allah bai tashi daga gun ba. Suka ba su labari ga abin da ya faru. To dama can Ma'bad da ya tafi ya dasa wannan wato shirin da ya yi na yaga cewa ya farraka tsakaninsu, ya tabbatar shirinsa ya yi tasiri. Kafin ya bar Abu Sufyan ya lura da cewa ba za su zauna ba. Saboda haka daga bai dawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai ya aiko masa saƙo, ya ce na tarwatsa su sun wuce, ka koma gida kawai Muhammadu. Kuma shi ma fa kafiri ne. Kaga ashe kafiran ba iri ɗaya ba ne, akwai dama dama ko? Tun daga wani dai ya ba da gudunmawansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmai, kuma a lokacin kafiri ne. Kad arsala rajulan min Khuza'a ila rasulillahi yu'limuhu an qad insarafa Abu Sufyan wa ashabuhu khaifina wajilin. Ya aiko dan sako a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Abu Sufyan shi da mayakansa sun juya sun koma Makka saboda tsoro, saboda tunanin musulmai sun fito da shiri na musamman. A lokacin da labarin ya iso ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah duk da haka bai wuce Madina ba sai da ya kwana 3 a wannan gurin Hamra'ul Asad, saboda wannan hali ne na manzon Allah. Bayan an gama yaƙi to zai tsaya a gurin sai ya yi kwana 3, saboda in kana tunanin ma a dawo a sake ne, to su dai dama ba su bar gurin ba. Don haka ya zauna ranar Litinin da ranar Talata da ranar Laraba, 9 da 10 da kuma 11 ga watan Shawwal shekara ta 3 kafin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jiyo zuwa Madina. Kaga kenan ba a yi yaƙin ba, manzon Allah ya fita saboda a gwabza yaki tsakanin shi da mutanen Makka, amma ba a yi yaƙin ba. Lakin almuslimina istata'u an ya'siru rajulan, amma da gata ba shi da wani dan uwa. Wa kad arafta hajati, kuma ya Muhammadu ka riga ka san ni, ka san buƙata na, yana ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an gama yaƙin Badar aka kama shi cikin sojojin kafirai, yake roƙon manzon Allah a sake shi. Fa haqqana annabiyyu damahu wa a'taqahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tsare jinin sa, ya ce a yanta shi, ya ƙyale shi, ya koma Makka. Wa khalla sabilahu fa ahadahu, amma kafin su rabu manzon Allah ya ce kai alkawari. Sai yayi alkawari Allah yu'ina alaihi biyadin wala bilisanin. Yayi wa Annabi alkawari ba zai taimaka ma makiyin Annabi imma da hannunsa ba ko kuma da harshensa, domin mawaki ne, kaga yana iya taimakon kafirci da harshe. Yace to ba zai taimaki wani makiyin manzo da hannunsa ko kuma da harshensa ba. Har ma kafin su rabu da Annabi, wamta da Annabi sallallahu alaihi wasallam hina afa anhu, ya rera wasu baitoci yana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya yafe mishi. Fa zakara shi'ra summa zakara qissatahu ba Safwan. Abin da ya faru bayan an gama yaƙin Uhud ga alkawarin da yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙin Badar, da aka zo za a yi yaƙin Uhudu, sai ga wannan mutumin Abu Azzatal Jumahi yana cikin sojojin kafirai kuma. Kaga a yaƙin Badar an same shi a cikin sojoji, an kama shi cikin fursuna.
Manzon Allah ya tausaya mar saboda larurar da take gabansa, mutum ne mai ‘ya'ya mata. Manzon Allah ya ƙyale shi, ya yafe masa, aka ‘yanta shi ya tafi. Amma sai gashi kuma a cikin sojojin da aka yaki manzon Allah yaƙin Uhudu, yana cewa wani babban kafiri ne da suke kabila ɗaya, ana kiran shi Safwan bin Umayya al-Jumahi, ya dinga jan ra'ayinsa sai an tafi yaƙin nan da shi. Ya ce masa, a'a, Muhammadun nan fa ku duba alfarmar da ya min. Bayan an gama yaƙin Badar, kowa yana da mai ‘yan tashi, yana zuwa da mai fansansa, amma ban da ni. Na kawo kuka na ga Muhammadu, Muhammadu ya yarda ya ‘yanta ni, ya sake ne na tafiya ta, amma kafin mu rabu ga alkawarin da ne masa. Yanzu ka ce za ku je yaƙi kuma in bi ku? Sai ce, a kar ka damu, ba dai damuwar ka ita ce ‘ya'yanka mata wa zai kula da su ba ko da ka mutu a yaƙin? Ya ce, na ɗauki nauyi. In ji wannan babban kafirin. Ka ɗauki nauyin za ka riƙe ‘ya'yana mata ɗin nan waɗanda ba su da gata ko da bayan mutuwa ta za? Ya ce, na ɗauki alkawari, babu damuwa a kai. Aka tafi yaƙin Uhudu, aka gama, sai ya zamanto yaƙin Uhudu su kafiran su suke da galaba na zahiri. Ta cikin ikon Allah kowa ya tafi garinsa, kuma an riga an san yana cikin sojojin kafirai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana isa Madina, washe gari ya kamo hanya ya fito, ya iso Hamra'ul Asad. Shi wannan sojan ashe bayan an tashi daga yaƙin shi kuma bai wuce garinsu ba, ya dan tsaya wani guri don biyan bukatansa, sai hanya ta biyo da shi inda manzo ya yi sansani. Kafirai na ganinsa kuwa, a me ka ci ka rage, ƙoƙari ake a kamo shi. Wuf, aka kama shi, aka zo da shi gaban manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam falamma utiya bihi qala, an taho da shi gaban annabi, yana ganin manzon Allah saboda tunanin halin annabi, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai jin kai, sai ya ce, an'im alayya, ka sake min alhairin nan wanda kai a da, khalli sabili, ka fita hanyata, ka ƙyale ni. Faqala lahu annabi, sai manzon Allah ya ce masa, la yatahaddasu ahlu Makka annaka la'ibta bi Muhammadin marratayn. In na sake maka irin abin da na yi da, mutanen Makka za su dinga labarin cewa kayi wasa da raina sau biyu. Sai manzon Allah ya faɗi maganarsa da ta shahara, ta zauna cikin littafan hadisi. Manzon Allah ya ce, la yuldagul mu'minu min juhurin marratayn. Shi mumini kunama ba ta harbinsa a rami guda sau biyu. Manzon Allah ya gaya mishi haka. Kaga maganar sai ta zamanto abin misali. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisin Abu Huraira, hadisi na 6133. Kaga kenan manzon Allah ba zai ƙyale shi ba. Shi musulmi karon farko mutum ne mai sauƙi, karo na biyu fa mutum ne mai tsanani. Don haka ba a wargi ga musulmi a kai labari. Abinda manzon Allah yake ishara gare shi kenan, wanda malamai suke cewa wannan hadisin shine ma darasi game da fitan da manzon Allah ya daga Madina zuwa Hamra'ul Asad. Me darasin fitan shi? Yana gwada muku cewa yanda kafirai suka fada wa Madina a wancan karo, bai kamata a sake samun irin wannan ya auku ba. Wato kenan la yuldagul mu'minu min juhurin wahidin marratayn. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Madina ya tafi Hamra'ul Asad saboda a sake haɗuwa, amma ba dai a kusa da Madina ba. A dalilin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka kashe wannan mutumin, saboda ya warware alkawarin da yake tsakaninsa da manzon Allah. Bayan manzon Allah ya samu kwanaki 3 sai ya dawo Madina, amma kafin ya taho akwai kasuwa a hanya, sai sahabbai kuma aka koma cin kasuwa, aka ci riba. Sannan sai aka dawo. A dalilin haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayoyin da za mu karanta daga aya ta 172 suratu Ali Imran. Alladhina istajabu lillah.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Alladhina istajabu lillah, Allah subhanahu wa ta'ala yake yana yabon annabi da sahabbansa saboda sun amsa kiran Allah a wani lokaci mai ban mamaki. Alladhina istajabu lillahi wa lirrasuli, waɗanda suka amsa kiran Allah da na manzon Allah, min ba'di ma asabahumul qarhu, bayan raunuka sun same su.
Mutum da rauni a jikinsa, sara bakwai, sara takwas, fiye da haka. Manzon Allah ya aiko sako, ku fito mu tafi yaƙi, ku ɗin nan da kuka dawo kuna jinya. Sai gashi sun amsa kiran manzon Allah, sun fito kuma a tafi yaƙin bayan ga raunuka a jikinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lillazina ahsanu minhum, waɗanda suka kyautata aiki cikin waɗannan, wattaqau, suka kiyaye Allah, ajrun azimun, suna da lada mai girma.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Ta yiwu ka yi tambaya suwaye suka amsa kiran Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗa maka, allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Su ne waɗanda labari ya iso gare su a cikin garin Madina. Allazina qala lahumun nasu, mutum ɗaya ne ya kawo labari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Labari ya iso ga manzon Allah cewa mutanen Makka suna ta shiri za su faɗa musu, qad jama'u lakum fakhshawhum, ku ji tsoron su. Wannan labarin da ya iso ga manzon Allah bai sa musulmai sun razana ko sun firgita ko sun samu tashin hankali ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fazadahum imana. Labarin da ya iso din sai ya daɗa ƙara wa waɗannan musulmai imani. Wa qalu, sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isan mana kuma ma dalla da abin dogaro ya kasance shine Allah. Da kenan dama mu yaki da muke tafiya ba wai muna dogara ne da ƙarfinmu ko ƙwarewarmu ba, dogaronmu na ga Allah ne. Nasaran Allah ita ce tamu, ƙarfin Allah shine namu, ba yawanmu ba ne, ba ƙarfinmu ba ne. Saboda haka yanzu ko da akwai rauni a jikinmu, idan manzo ya ce ku fito a je yaƙi, za mu fita, saboda mun san dama ba ƙarfinmu ba ne, ba lafiyarmu ba ne take ba mu wannan nasara. Me Allah ya ce?
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, sai gashi sun dawo da wata ni'ima ta Allah wa fadlin da ma ƙari, wanda kuma ya tafi yaƙi ba a yi yaƙin ba ya dawo da kuzarinsa da ƙarfin gwiwa, sannan kuma yana alfaharin bai ji tsoron maƙiyinsa ba, duk da cewa yana cikin yanayin da ake tamanin za a ji tsoron. Domin babu wanda zai yi tunanin musulmai za su fita idan kafirai sun ce ku zo mu sake. A ce manzon Allah ya dawo Asabar, sallar asubahi na ranar Lahadi ya ce ku fita, ku zo mu tafi, kuma a sake barin gari. Sannan waɗanda za a tafi yaƙin nan da su, manzon Allah ya ce duk wanda bai je yaƙin Uhud ba to kada ya fita. Don haka wanda ya dawo da rai da shi za a koma. Aka samu mutum 70 suka hau kan dawakai, abin hawa, aka tafi wannan guri. Kaga su kafirai ba su tamanin hakan zai auku, sai gashi sun dawo da lafiyansu wa fadlin, har ma an ci kasuwa, sun samu wata ni'ima, wa lam yamsasum su'un, kuma wata cuta bata same su ba. Wa taba'u ridwanallah, amma sun ci riba saboda sun bi yardan Allah, abin da Allah ya nemi su aikata sun aikata. Wallahu zu fadlin azim, kuma Allah mai yawan falala ne, wato Allah mai falala ne mai girma. Saboda a dawowansu sun sauka a wannan kasuwa da take yankin Badar, fawafaw suqa, suka yi cinikayya kuma Allah ya ba su riba. Sai ga mayaka sun dawo Madina kuma sun zama manyan attajirai. Don haka Allah yake gaya mana ka'idar ita ce inna ma zalikum shaitan.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Wato bayan an gama ba da wannan kissa, kowace kissa tana da taqibi. Menene darasin da ke cikin wannan? Ina Allah ya ce darasin shine inna ma zalikum shaytanu yukhawwifu awliya'ahu. Ku musulmai, Kul kuka ji tsoron kafirai, komai yawan su kuma komai ƙarfin su. Wannan shine darasin. Shedan shi ke jefa tsoro a zukatan wa majibantansa, domin in ba wanda ke jibintan shedan ba, babu wanda ke tsoron kafiri, matuƙar akwai imani a zuciyarsa. Don haka Allah ya ce fala takhafuhum, kada ku ji tsoron kafirai, wa khafuni, ku ji tsoro na ni, in kuntum mu'minina, in dai kun kasance masu imani. Wannan shine darasin wannan yaƙin da aka nemi a yi, kuma Allah madaukakin sarki ya ba da nasara ga musulmai, duk da cewa yaƙin ba a samu damar yinsa ba. Akan haka ne Sheikhul Islam yake magana dangane da tsoron kafiri ta wajen faɗa da yaki. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 11, shafin 668, yana cewa haula'i min ahli dalali wal gayyi, kar ka manta cewa su kafirai suna cikin bata, suna cikin rudu, alladina yajibu nahyuhum wastitabatuhum wa man'uhum min ta'ati shaitan wa shirki wal bid'i wal fujur, wanda aikin musulmi shine a ce ya hana su, ya musu wa'azi, ya karantar da su, a ce su bar wannan batan da suke ciki, wa amrihim bima amara Allah bihi wa rasuluhu wa ittiba'il kitabi was sunna, wa la yajuzu lil mu'mini an yakhafuhum, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Majmu'u Fatawa, mujallal na 11, shafin 668. In dai mutum kafiri ne, la yajuzu lil mu'mini an yakhafuhu, haramun ne ga musulmi ya ji tsoronsa. Wannan abin da Allah ya shar'anta mana, domin kaga aya ce ta Alqur'ani ai. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce mana fala takhafuhum, kada ku ji tsoron su. Umarnin Allah ne wajibi ne. Allah ya ce kada ku ji tsoron su, amma sharadi in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani, saboda imanin da rauni. Don haka yasa kake samu muna ta tsoron su, zukatan namu suna da rauni. Sheikhul Islam ya ba da hujja da wannan aya, fa inna Allah ta'ala yaqulu fi kitabihi, ga abin da Allah ya faɗa, allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Da aka kawo musu labari kafirai sun yi taron dangi za su zo su ƙarasa duk musulmin da ya rage a Madina, shin tsoro suka ji da annabi da sahabbai? Me Allah ya gaya maka? Fazadahum imana, labarin sai ya daɗa ƙara musu imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qalu, suna cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dama ba ma faɗa saboda ƙarfin jiki ko yawan makami, muna faɗa ne saboda ƙarfin Allah, wato da kuma ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wa taba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim. Innama dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. A Suratul Baqara aya ta 150 Allah ya ce wa min haisu kharajta.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم لعلكم تهتدون.
Me ya ce a ƙarshe? Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa musulmai fala takhshawhum wakhshawni a ƙarshen wannan aya, mahallu shahid. Fala takhshawhum wakhshawni, kada ku ji tsoron su, ku ji tsoro da. In kun yi haka, wali utimma ni'imati alaikum, zan cika ni'imata gare ku, wala allakum tahtaduna, da fatan ku samu shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, kitabu tafsir, babu allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum, hadisi na 4563. Haka nan Sunanun Nasa'i da littafin Ibnu Abi Hatim, al-Imam al-Baihaqi a littafansa guda biyu, Dalailun Nubuwa da kuma al-Asma'u was Sifat. Hadisin Abdullah bin Abbas hadisi ne ingantacce babu shakka, yana cewa kalman nan hasbunallahu wa ni'mal wakil, annabawan Allah guda biyu suka faɗe ta.
Qalaha Ibrahimu alaihi salam. Annabi Ibrahim shine annabin Allah da ya fara faɗin wannan kalma, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hina ulqiya fi nari, lokacin da aka jefa shi a wuta. In ji Abdullah bin Abbas ya ce wa qalaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hina qalu inna an-nasa qad jama'u lakum. Mutum na biyu wanda ya faɗi hasbunallahu wa ni'mal wakil shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da aka kawo masu labari, ai ga mutane sun yi gangami za su faɗo garin Madina su hallaka dukkan musulmai. Fazadahum imana, sai wannan labarin ya ƙara wa annabi da sahabbansa imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan hadisi na Abdullah bin Abbas yana cikin Sahihul Bukhari, kamar yadda muka ce kitabu tafsir, babu allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum. Amma akwai riwayan Abu Huraira, wannan riwayan tana cewa kana akhiru qawli Ibrahim hina ulqiya fi an-nar hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Wai maganar ƙarshe ta Annabi Ibrahim a lokacin da aka jefa shi a wuta, maganarsa ta ƙarshe ita ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Wannan riwaya ta Abu Huraira bata inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ka duba Silsilatu Da'ifa wal Mawdu'a, mujallad na 2, shafi na 204, zaka ga bayanai akan haka. Wato annabin Allah na farko wanda ya fara faɗin zikirin hasbunallahu wa ni'mal wakil shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Yaushe ne ya faɗa? Abdullah bin Abbas ya ce wato lamma da aqamahu ila ibadatillahi wahdahu la sharika la, lokacin da Annabi Ibrahim ya kira mutanensa ku zo ku bauta ma Allah, fa abau, suka kiyarda, yayi wa'azin sun kiyarda, sai ya ce bari zan yi wata dabara. Allah ya ba mu labari a suratul Anbiya'i, ya ce watallahi la akidanna asnamakum.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Ya ce watallahi la akidanna asnamakum, na rantse da Allah zan yi wata dabara, wato in kakkarya gumakan kuɗin nan ba da an tuwallu mudbiri na bayan kun juya kun tafi, zan lalata gumakan nan. Idan na lalata, wato za mu ga abin da za ku iya yi, tunda na gaya muku gunki baya iya maka komi. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicce ka, shi ke biya ma buƙata. Me Allah ya ce?
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه راجعون.
Faja'alahum juzadan, Annabi Ibrahim ya maishe su ɗaɗɗaya, ya sassare su, ya daddatse su, illa kabiran lahum, sai dai babban su. Wato kasan cikin gumaka ana samun babba, sai ya bar gunki guda ɗaya wanda shine babban su, la'allahum ilaihi yarji'una, saboda in sun dawo suka ga ƙananan gumaka an sassara an daddatsa, ga babban gunkin yana tsaye ba abin da ya same shi, sun san wanda ya aikin shine babban gunkin ko shi yayi cin zali. Qalu tallahi man fa'ala.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
A lokacin da suka dawo, qalu, suke cewa man fa'ala haza bi alihatina, waye wanda ya aikata wannan aiki ga gumakanmu? Innahu lamina zalimin, lalle wanda ya musu wannan abu yana cikin azzalimai, wanda zai cuci abin bautan mu, kaga babban azzalimi ne. To wanda ya iya cutar abin bautan ka ya fi shi ƙarfi kenan ko? Qalu sami'na fatan.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Qalu, a lokacin da Annabi Ibrahim yake faɗan wannan magana wasu sun ji. Ka san idan zaka faɗi magana a cikin ɓacin rai, zaka faɗe ta har ma wato kalmar ta fito na kusa, in yana wanda ke kusa da kai sai ya ji saboda ɓacin rai. Manzon Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce zai sassare waɗannan gumaka, a lokacin da yake faɗa wasu sun ji. Kalu, suke cewa sami'na fatan, mun ji wani saurayi, yadhkuruhum, yana ambatan waɗannan gumaka mummunan ambato, yuqalu lahu Ibrahim, wanda ake ce masa Ibrahim. Qalu fa'tu bihi.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Qalu, Suke cewa fa'atu bihi ala a'yunin nasi, ku kawo shi a idan mutane, saboda kowa ya shaida cewa adalci aka yi, ba cutan wannan yaro za a yi ba. La'allahum yashhaduna, kowa ya shaida ya ga abin da za a yi, irin hukuncin da za mu yi musu.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Lokacin da taro ya haɗu suke cewa a anta fa'alta haza bi alihatina, yanzu kai kai wannan ɗanyen aiki ga gumakanmu ya kai Ibrahim? Gashi kuma a cikin jama'a. Me Annabi Ibrahim ya ce musu?
قال بل فعله كبيرهم فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Qala, sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce bal fa'alahu kabiruhum haza. A ba ni na yi ba. Kuna so ku san wanda yayi aikin nan? Ga babban yana tsaye, kun shigo kun ga ɗakin duk an sassare ƙananan gumaka, kuma ga babban yana tsaye, ai shi yayi wannan aikin. Bal fa'alahu kabiruhum haza. Wannan yana cikin dalilan da yasa Annabi Ibrahim alaihi salam a ranar alƙiyama zai ƙi amsa buƙatar ‘yan adam na cewa ya yi ceto a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala gare su. Saboda wannan yana daga cikin ƙarerakin da Annabi Ibrahim ya faɗa. Magana da ya faɗa ƙarya ce amma ta halal, duk da cewa ƙaryar ta halal ce a wajen annabin Allah babban al'amari ne. Ya ce yaushe Allah zai yadda in ceci duniya bayan na tafi kiyama da wannan kalma? An ce wa yayi wannan, na san ni ne, amma na ce gunkin nan ne. Kaga zahiri kamar ƙarya ne, amma a addinance wannan ƙaryan halal ne, saboda kayi ne don akwai abin da kake targeting, kana targeting wata wato wata fa'ida mai girma wacce za ta samu, saboda haka yasa kai wannan ƙarya. To amma duk da haka annabin Allah bai kamata a same shi da wannan ba a nashi fahimta, don haka yake ganin ba zai yi ceto ba ga mutane a ranar tashin kiyama. Yace to kuna neman wanda ya sare gumakan nan, gashi a tsaye. Fas'aluhum, sai ku tambaye su, in kanu yantiquna, in dai suna magana. To tunda su aka ci zalun su, a wanda duk aka ci zalun sa aka tambaye shi zai nuna, amma ni dai kafin ma su faɗa na gaya muku shi yayi, sannan ku tambaye su in dai suna magana ai za su faɗa. Kaga kuma an tare jama'a. Magana nan ta Annabi Ibrahim magana ce mai shiga rai, wato wa'azi ne ta ishara. Tunda an ce ka bari kaki, sai a gwada maka cewa abin da kake na fa kuskure ne. Ba dai za a gaya maka kuskuren ba ne, amma kai in kana da hankali ka gane. Cikin taron jama'a, faraja'u ila anfusihim.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Faraja'u, sai masu hankali suka koma ila anfusihim, ga rayukansu, faqalu, suka ce kai, ya kamata fa mu sake tunani, innakum antum zalimuna, ku ne fa azzaliman fa. A yanzu ashe duk wannan ɗawainiyar da ake, kuma gunkin ma baya iya magana, ba zai ma iya faɗan wanda ya ci zalin shi ba. To amma duk da haka kasa in aka daɗe a kafirci yakan yi tsatsa a zuciya. Allah shi kare mu. Me Allah ya ce?
ثم نكصوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء، لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Thumma nukisu ala ru'usihim, sannan aka kifar da su bisa kawunansu, saboda dama zuciyar ta riga ta kife. Gashi dai sun ga gaskiya, to amma sai suka fanɗare. Laqad alimta ma haula'i yantiquna, kai Ibrahim, ai kai dama ka riga ka sani gunki yana magana ne tun da ka tashi, tun kana ƙarami ka sani. Dan me zaka mana wannan tambaya na rainin wayo? Ka gani? Kala, sai ya ce
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم.
Duk da haka dai ba su ci ba.
أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Haka ne. Kala Nan ma dai ba su tsira ba, su suna tamani wai dan sun ba da wancan amsar shikenan sun kure shi. Ana dai so a san waye wannan aikin. Da suka ba da amsa cewa ai kai ma ka san ba sa magana, sai ya ce to afa ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an. Yanzu kun riƙe abin da baya amfana ku ta ko ina, shine abin bautan ku, kun bar Allah. To wanda bai iya ma magana, kaga wanda ke iya magana shine ma yake iya ce maka je ka wuri kaza zaka samu alheri a wurin. To shi baya iya ma maganan gunkin, yana dai zaune, baya amfana ku wala yadurrukum, kuma baya cutar da ku. Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah, tir da ku da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba ne. Afala ta'qiluna, ba ku hankali? Annabi Ibrahim yake gaya musu. Qalu
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Qalu, sai suka ce harriquhu, ku kona shi, wansuru alihatakum, ku taimaka ma gumakanku, in kuntum fa'ilina, in dai ku masu aikata hakan ne. Wannan shi yake nuna maka cewa hujjar mara gaskiya ita ce fada. Duk mutumin da zai riƙe fada a matsayin makaminsa na da'awa, wannan mutumin ba shi da gaskiya. Saboda duk sa'ilin da aka kure shi ya san magana ta ƙare, sai ce to ya kamata a ɗauko makami. Don haka sai ya kama amfani da makami, da wannan shine hujjarsa ta wajen da'awa. Annabi Ibrahim ya ce musu dan me kuke bautan abin da baya amfanar da ku, baya cutar da ku? Sai suka ce to ku kashe shi. A'a, ba da baki ake yi ba, zo kai ma ka faɗa in faɗa. Ka ce a ƙona shi. Shine in ka duba Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, littafin tafsirin Muhammadu Aminu Shankiti, mujallal na 4, shafin 162, yana fassara waɗannan ayoyi na Suratul Anbiya, yana cewa wal mufassiruna yadhkuruna min shiddati hadhihi an-nar. Malaman tafsiri suna bayani tsananin girman wannan wutan da aka kunna dan a jefa Annabi Ibrahim alaihi salam, wartifa ilaha biha, har ma tudun wutan, wato an faɗi maganganu na ƙarerake da dama a cikin littafan tafsiri. Littafan tafsiri da yawa in ka duba zaka ga maganganu cike dam waɗanda ba su da asali daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana fassara ayan Allah da su. Muhammadu Aminu Shankiti yake cewa hatta game da kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salam, sai da aka wato sanya ƙarerake ta wajen ba da labarin yanda aka hura wutan da girman wutan, har ma ana cewa harshen wutan ya shiga sararin samaniya, duk duniya ba inda ba a ga haskenta ba. An kambama al'amarin, an ruruta. Malamin ya ce duk waɗannan maganganu ƙarya ne. Wa kasarati hatabiha shay'an aziman ha'ilan, babu hujja akan su na ayar Allah ko hadisin manzon Allah. Wa zakaru, suna cewa Annabi Ibrahim alaihi salam annahum lamma kattafuhu mujarradan, an ɗaure shi tsirara a jikin abin da ake cewa almanjanik, wato wata na'ura da suke harba, da ake amfani da ita a yaƙi, ake sanya dutse a harba nesa, kamar misali in za a rusa ganuwa. Wannan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai irin waɗannan makamai, ana ce masa almanjanik. To an sa Annabi Ibrahim wai saboda girman wutan da za a kona Annabi Ibrahim, yanda wutan ta haɗu, babu ɗan adam da zai iya zuwa kusa da wannan wutan. Saboda haka sai an nemo wannan almanjani kuɗin, sai da aka daga nesa aka tuɓe Annabi Ibrahim, aka sanya shi, aka ɗaure shi a jiki, sannan aka ja aka harba, sannan ya faɗa cikin wutan. Suna cewa lokacin da ya faɗa a wutan, sai mala'ika Jibril ya ce masa hallaka haja, ga rana ta tazo, ko kana da buƙata na? Mala'ika Jibril yake gaya wa Annabi Ibrahim, kana da buƙata? Kala, sai ya ce amma ilaika fala, in dai kai ne mai biya mun bukatan bani da ita. Annabi Ibrahim yake gaya masa wa amma Allahu fa ni'imma, amma idan buƙatar da kake nufin ina da ita a wajen Allah ne, ƙwarai kuwa ina da buƙatar gudunmawar Allah. Kala, sai mala'ika Jibril ya ce to inda kana da buƙata wajen Allah, ai da ka roke shi. Lima la tas'aluhu, me ya hana ka roƙon shi? Sai ce ilmuhu bi hali kafin an su'ali, ai Allahn da ya san halin da nake ciki, wannan sanin nasa ya isar min, ba ma sai na roƙe shi ba. Abdullahi bin Abbas shine yake cewa to a lokacin da suke jefa Annabi Ibrahim a wannan wuta, Abdullah bin Abbas ya ce qalaha Ibrahimu alaihi salam hina ulqiya fi nari, lokacin da aka jefa shi a wuta. Wato abin da ya tabbata gaskiya shine an kona annabi, an yi ƙoƙarin a kona Annabi Ibrahim. Yaya aka yi ƙoƙarin ƙona shi? Babu gaskiya game da yadda siffan ta kasance. Abin da Allah ya gaya mana kenan, kuma iyakan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Yaya aka hura wutan, wannan babu bayani akai. Illa abin da ya inganta, lokacin da aka jefa shi a wutan, Abdullah bin Abbas ya ce Annabi Ibrahim ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. A wannan lokaci Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗi wannan zikiri na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma za wa me ya faru bayan ya faɗa a suratul anbiya? Allah ya ce qulna.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, kulna, sai muka ce ya na rukuni bardan wa salama, ya ke wuta ki zama mai sanyi, kuma sanyin ma wanda bai cutarwa, don sanyin shi kansa in yayi tsanani yana zama cuta ko? Allah Maɗaukaki ya ce kuni bardan wa salaman, ki kasance mai sanyi sannan kuma ki kasance amana, wato mai aminci ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim alaihi salam, yanda sanyin naki ba zai cutar da shi ba. Allah Maɗaukaki ya ce mene? Wa aradu bihi kaidan.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Wa aradu bihi kaidan, sun yi ƙoƙari, sun yi nufin su kulla makirci ga Annabi Ibrahim. Wato shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi kariyarsa. Waja'alnahumul akhsarina, muka sa su ne mafi hasara. Kaga a wannan sura ta suratul anbiya Allah bai gaya mana ya tseratar da Annabi Ibrahim ba, illa dai kawai ya ce mana waja'alnahumul faja'alnahumul akhsarin, mun sanya su ne mafi hasara. Su sun yi nufin makirci ga Annabi Ibrahim, sun kulla kaidi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai da kaidin a kansu. Amma a suratul ankabuti Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa wutan nan bata ci jikin Annabi Ibrahim ba, aya ta 24. Fama kana jawaba qaumihi.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار، إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
A suratul ankabuti aya ta 24 Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fama kana jawaba qaumihi illa an qalu uqtuluhu aw harriquhu. Jawabin jama'an sa kenan lokacin da Annabi Ibrahim ya gabatar da nasiha gare su, a kashe shi, a ƙona shi, kowa da irin maganar da take fitowa bakinsa. Yana kiran su zuwa ga Allah, su kuma suna cewa a kashewa ne. Babu mai kin mai kiran jama'a zuwa ga Allah illa makiyin Allah. Yana kiran su zuwa ga Allah, su suna ƙoƙarin kashe shi, a ƙona shi. Fa anjahu Allahu minan nari, sai Allah ya tseratar da shi daga wutan. Kaga kenan ashe wutan nan bata taba jikinsa ba. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Don haka cikin wannan akwai abubuwan lura ga mutanen da suke da imani. Wannan abu shine wanda ya tabbata gaskiya, maganar Abdullah bin Abbas. An jefa Annabi Ibrahim a wuta, Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma maganar da ake samunta cikin littafin tafsiri ana cewa mala'ika Jibril ya taho ya ce masa hallaka hajatun Ibrahim, kana da buƙata kuwa? Ya ce amma ilaika fala, ba ni da wata buƙata wurinka. Wa amma Allahu fa ni'imma, amma idan Allah ne shi kam ina da buƙata wurin shi. Wannan maganar bata inganta ba, yana da kyau mu gane. Ka duba tafsirin al-Imam al-Baghawi, Suratul Anbiya, mujallad na 5, shafi na 327, fassaran wannan aya da muka karanta na suratul Anbiya. Al-Imam al-Baghawi yana cewa duk labarin da zaka samu wai mala'ika Jibrilu ya tambayi Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi wuta, kana da buƙata? Yace in dai kai ne bani da buƙatar ka, amma in Allah ne ina da bukatarsa. Sai ya ce to me yasa baka roke shi ba? Lima la tas'aluhu?
Me yasa baka roki Allah ba inda kana da buƙata wajen shi? Sai Annabi Ibrahim ya ce ilmuhu bi hali kafin an su'ali. Tunda Allah ya san halin da nake ciki, sanin halin da nake ciki ya isa, ba sai na roke shi ba. Wannan maganar ba ta da asali. Ka duba kuma Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, mujallar na farko, shafin 183. Sheikhul Islam yayi bayani akai, yana cewa wama yurwa annal khalila lamma ulqiya fil manjaniq. Labarin da ake bayarwa cewa Annabi Ibrahim lokacin da aka sa shi a wannan abin harbin, na'ura na harbi, wai lokacin da aka sa shi akan wannan na'ura aka harba shi wutan da aka kunna, qala lahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya ce ma Annabi Ibrahim, sal, ka roki bukatanka. Qala, sai ya ce hasbi min su'ali ilmuhu bi hali, ai tunda Allah ya san halin da nake ciki, wannan ilimin na Allah ya isa, ba sai na gaya mishi halin da nake ciki ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce laysa lahu isnadun ma'ruf. Wannan hadisin ba shi da ma isnadi guda ɗaya wanda aka sani. Inda zaka binciki duk littafan hadisi ba za ka ga isnadin wannan hadisin ba. Malaman tafsiri kawai ke ɗauko maganan su sa a cikin littafin tafsiri, babu ma isnadi. Abinda ake ce ma isnadi, haddasana wane an wane an wane, sannan a ce an rasulillah. To babu wannan. Waye isa ya ji maganar mala'ika Jibril tsakanin mala'ika Jibril da tsakanin Annabi Ibrahim, maganar da suka yi? Waye isa ya ba da labari in banda annabin Allah? To in dai annabi ne zai ba da labarin abin da ya auku, ya kamata a samu maganar nan cikin isnadi. Haddasana wane an wane an wane, shi kuma ya ji an rasulillah. Wanda shi ake ce ma isnadi. Sai ya zamanto wannan maganar gaba ɗaya ba ta da isnadi. Sheikhul Islam ya ce balil ladhi sabata, abin da ya tabbata cikin hadisin manzon Allah fi sahihi an Ibn Abbas, shine abin da ya taho daga Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas yana cewa ka annahu qala hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wato Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da aka jefa shi a wannan wuta ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil, ko hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa qad ruwiya anna Jibril qala hal laka min hajatin, qala amma ilayka fala. Wa qad zakara hadha al-imam Ahmad wa ghayruhu. Ba wai Sheikhul Islam ne kadai ya faɗi wannan ba, hatta al-Imam Ahmad yana cewa wannan magana da ake jingina ta ga Annabi Ibrahim, ana cewa mala'ika Jibril ya ce ka roƙi Allah, sai Annabi Ibrahim ya ce a to tunda Allah ya san halin da nake ciki ba sai na roƙe shi ba, sanin halina ya wadatar min, ba sai na ce ma ga damuwata ba. Sai ce haza mazkurun fil Qur'an fi ghairi mawdu'in, fa kaifa yakunu hasbi min su'ali ilmuhu bi hali. Sheikhul Islam ya ce to idan ana magana cewa ai tun da Allah ya san halin da Annabi Ibrahim yake ciki, ba sai Annabi Ibrahim ya roƙi Allah bukatarsa ba, tunda Allah tuntuni ya riga ya sani. A to ya aka yi a cikin Alƙur'ani aka samu ayoyi waɗanda Annabi Ibrahim ya yi ta roƙon Allah kuma? Kaga kenan wannan ma shi yake nuna maka cewa wancan hadisin bai inganta ba, domin in ka dubi cikin Alkur'ani zaka samu ayoyi da dama waɗanda Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Allah bukatunsa. Kamar misali a suratu Ibrahim, inda Allah ya jera addu'o'in Annabi Ibrahim yana cewa wa idh qala Ibrahimu.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Bai tsaya nan ba ai.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم
Ka tsaya nan ba har yanzu.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء.
Mu je ƙarshe.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, to idan aka ce wai saboda Allah ya riga ya san halin da Annabi Ibrahim yake ciki, don haka ba ma sai Annabi Ibrahim ya gaya masa damuwar shi ba, to ya aka yi aka samu waɗannan addu'o'in a cikin Alkur'ani? Tun daga shi Annabi Ibrahim ke ta gaya wa Allah damuwarsa filla filla, ɗaya bayan ɗaya. Rabbi, wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan. Annabi Ibrahim yayi addu'a ma garin Makka, yana cewa ya Allah, ka sa garin Makka ya zamanto wato ƙasa ce mai amana, ƙasar da ake samun zaman lafiya. Wa junubni wa baniya an na'budal asnam, kuma ina roƙonka ka nisantar da ni da zuriyata kada mu koma bautan gumaka. Kaga ashe shirka tana da hadarin gaske. Idan annabi kamar Annabi Ibrahim, wanda yana cikin manyan manzannin Allah, zai dinga addu'a, Allah ka tsare zuciyata daga ɗaukan shirka har zuwa mutuwa. Annabin Allah yake addu'a, Allah ka tsare ni kada in koma bautan gunki. Wanda shi yake nuna maka shirka tana da ban tsoro. Kana ganin kai musulmi ne, baka gagari shirka ba, illa kawai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi taimakonsa bisa rahama shi, Allah ya bashi garkuwa daga sharri na shaidan. Yana cewa rabbi, abin da yasa nake roƙonka ka nisantar da ni da ‘'ya'yana game da bautan gumaka, innahunna adlalna kasiran minan nasi, saboda gumakan nan sun batar da mutane da yawa. Faman ittaba'ani fa innahu minni, don haka dai wanda ya bi ni shine nawa, wa man asani fa innaka ghafurur rahim, wanda ya ki bi na kuma kai mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Ban ce kai mai azaba ba. Wanda ya bi ni shine nawa, wanda ya ki bi na al'amarin sa yana wajenka. Annabi Ibrahim mai saukin kai ne. Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram. Ya Allah, na saukar da wasu zuriyata lokacin da Annabi Ibrahim ya kawo Annabi Ismail yana jinjiri, shi da gyatumarsa Hajara. Annabi Ibrahim ya ɗauko su daga Filistin ya kawo su Makka, ya ajiye su, ya juya ya tafi su. Amma kafin ya bar garin Makka yake wannan addu'a: ya Allah, na saukar da zuriyata a wannan guri, fi wadin gairi zizar'in, na kawo su wani kwari, wannan kwarin matacce, babu shuka ma a cikinsa, inda baitikal Muharram, amma na aje su ne daidai wajen ɗakinka mai daraja kusa da Ka'aba. Rabbana, abin da yasa na kawo su nan, li yuqimu salata, saboda su tsaye da sallah. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ina roƙonka ya Allah ka ba ma duniya sha'awan wannan garin, amma ba kowa ba, af'idatan minan nasi ma'ana qalilan minan nasi, wasu zukatan mutane ka sa musu sha'awan zuwa wannan garin. Wallahi in banda Makka, in ji malamai, saboda wannan addu'a na Annabi Ibrahim alaihi salam, babu garin da zaka je ka wahala baka ji daɗi ba, amma kana dawowa Najeriya ba za a yi sati ba sai ka yi fatan ka koma sai Makka. In ka je ana ɗawafi, a taka ka, a matse ka, a ture ka, a naushe ka, a jifa da kai. In ka dawo ka kwanta ka ji kaman wato kayi wani aiki wuni guda, alhali ɗawafi ne kawai. Amma kana dawowa Najeriya fatan ka Allah ya maida ni wannan guri, saboda addu'an Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma ba kowaye ba ne, shi yasa ya ce afidatan minan nasi. Wani in ya tafi ma Allah Allah yake yi ya bar garin Makka, saboda bai da zuciyan ƙwarai, baya son garin. Allah ya ce warzuqhum minas samarati, kai wa mutanen garin nan arziki, ka ba su nau'ukan ƴaƴan itatuwa.
La'allahum yashkuruna, da fatan su yi godiya. Gashi dai garin matacce ne, inda yake cewa biwadin gairi zizar'in, amma kuma Allah yana masa arzikin dan icen da kai da kake Najeriya baka samu. Kai da kake Najeriya, wallahi sai in mutum yana Makka ya gaya maka irin 'ya'yan itatuwan da yake gani, kai da kake Najeriya wanda kake da ƙasa mai albarka, ana shuka ana komi, baka iya samun irin shi. Wannan addu'a ce ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Ya Allah, ka san abin da muka ɓoye, ka san abin da muka bayyana. Wa ma yakhfa 'ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama. Babu abin da yake ɓuya ga Allah a sama ne ko a ƙasa. Alhamdulillahi allazi wahaba li 'ala al-kibari Isma'ila wa Ishaqa, inna rabbi lasami'ud du'a. Ina godiya ga Allah wanda ya yi min kyauta ya bani yara guda biyu, kuma duka annabawan Allah, manzannin Allah, Isma'ilu da Ishaqa, ya bani su alhali ina shekaru na tsufa. Inna rabbi la sami'ud du'a, lallai Ubangiji na mai jin addu'a ne. Rabbana rabbi ij'alni muqimas salati, ya Allah ka sanya ni in zamanto mai tsaye da sallah. Wa min zurriyyati, haka nan daga cikin zuriyata a samu masu tsaye da sallah. Rabbana wa taqabbal du'a, ya Allah ka amshi addu'a. Rabbana ighfir li wa liwalidayya, ya Allah ka gafarta min da iyayena. Walil mu'minina yawma yaqumul hisab, da kuma masu imani a ranar da hisabi ke tsayuwa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce a'a, to a ce Annabi Ibrahim yayi waɗannan addu'o'i, sannan kuma a ce a wancan lokacin da ake jefa shi a wuta, wanda halaka ce gaba ɗaya gare shi, kaga wannan addu'an Annabi yayi ne yana zaune lafiya. To lokacin da aka je hallaka shi, ai yafi buƙatar addu'a. Sai ya ce ma mala'ika Jibrilu, ilmuhu bi hali, wato hasbi min su'ali, tunda Allah ya san halin da nake ciki, to ai ba sai na roƙe shi ba. Gashi Annabi ya roƙe shi a wurare da dama, Allah ya ba mu labari akai. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallar na 8, shafin 538. Nan ma Shekul Islam yana cewa hasbi min su'ali ilmuhu bi hali, cewar Allah ka san halin da nake ciki, ba sai na roƙe ka ba. Yace wannan kalamun batilun, maganar banza ce, bai kamata a jingina ta ga annabin Allah ba. Ta amma abin da yasa muke faɗa, saboda akwai waɗanda suke ɗaukansa, musamman idan kana yawan karanta littafan addu'a na wurdi, to za ka ringa cin karo da irin waɗannan lafuzza. Don akwai wanda ake ce ma hatibul layl. Hatibul layl shine mutumin da yake ne ɗiban kirare cikin duhu, da daddare ne ya tafi ɗiban kirare a daji. Larabawa suna da wannan karin magana, wato mutum ya tafi ɗibo kirare amma cikin dare, maimakon ya je da rana. Saboda haka duk wani abu mai tsawo in ya gani sai ya ɗauka. Kaga kenan zai kawo maciji ɗakin shi ko? To abin da ke faruwa kenan. Hatibul layl shine mutumin da zai buɗe duk wani littafi, in ya ga addu'a sai ya kwaso. Ya buɗe tafsiri, da ya ga addu'a cikin tafsiri sai ya raruma. Ya buɗe hadisi, da ya ga addu'a sai ya kwasa. Ba ruwan shi da cewa addu'an nan ta inganta ko bata inganta ba. Saboda haka sai ya lizinci wannan yayi tayi. In ka ce mar addu'an nan ba ta da kyau, sai ce a'a, ya gani a cikin wani littafi, ai ya gani a littafin tafsirin malam wani. Allah shi kyauta. Saboda haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wannan addu'an ilmuhu biha hasbi min su'ali ilmuhu bi hali, Allah ya san halina, saboda haka sanin halina da yayi ya isar min, ba sai na roƙe shi ba. Wannan ya saba ma tarbiyyan annabawan Allah. Wato baya ga cewa hadisi ba hadisi ba ne tunda babu isnadi tare da shi, sannan kuma huwa kalamun batil, maganar banza ce, bai kamata a jingina ta ga annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Yana cewa fa kalamun batilun khilafa ma zakarahu Allah azza wa jalla an Ibrahim al-Khalil wa ghayrihi min al-anbiya'i min du'aihim lillah wa mas'alatihim iyyahu, wa huwa khilafu ma amara Allah bihi ibadahu min su'alihim lahu salah ad-dunya wal akhirah. Kaga idan ka buɗe Alqur'ani zaka ga annabawa sun yi ta addu'a, ba Annabi Ibrahim kaɗai ba, Annabi Nuhu alaihi salam, annabawan Allah sun yi ta addu'a a cikin Alqur'ani. Wannan darasi ne gare ka kai mai son annabawan Allah. Ai Allah ya san halin da suke ciki, amma duk da haka suka yi addu'a. Kenan sanin halin da kake ciki bai wadatar maka, ya kamata kai addu'a kamar yadda Wato Muhammad Nasiruddin Al-Albani yake faɗa shi ma, in ka duba Silsilatu Da'ifa, hadisi na 21, yana cewa wannan maganar tana cikin ma Isra'iliyat, wala asla lahu fil marfu, cewa ai Allah ya san halin da nake ciki, hasbi min su'ali ilmuhu bi hali, tunda Allah ya san halin da nake ciki ba sai na roƙe shi ba. Karka yadda ka jingina ta ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Yana cewa hadisin ƙarya ne, kuma an ɗauko shi ne daga wajen littafan Ahlul kitabi aka sa a cikin littafan tafsiri. Ya kawo hujjoji na addu'o'in da annabawa suka yi a cikin Alƙur'ani. Sai Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce wa kulluha ad'iyatun wa ad'iyatul anbiya fil kitabi was sunnati la takadu tuhsa. Addu'o'in annabawan Allah da suka zo cikin Alƙur'ani da hadisan annabi ba za ka iya ƙirga su ba saboda yawan su. Wal qa'ilul musharu ilayhi qad gafala an kauni du'a alladhi huwa tabarru'un waltija'un ila Allah ta'ala ibadatun azima. Idan mutum ya ce zai yi aiki da wannan magana da ake jingina ta ga Annabi Ibrahim cewa ai Allah ka san halin da nake ciki, ba sai na roƙe ka ba, don haka sai ka daina addu'a. Nan akwai waɗanda suke da wannan fahimtar har zuwa yanzu cewa ba sai na roƙi Allah ba, ai Allah da ya halicce ni ya san halin da nake ciki. In ka tambaye shi hujja, ba mamaki ma sai maka ishara da littafin tafsiri, ai Annabi Ibrahim lokacin da za a jefa shi a wuta ga kalmar da ya faɗa lokacin da mala'ika Jibril yake ce masa ala tas'al, ba za ka yi roƙo ba? Sai ya ce in roƙi wa? Ya ce ni, ya ce in dai kai ne ban da buƙata wajen ka, amma idan Allah ne ina da buƙata wajen shi. Sai ya ce masa to salhu, ka roƙe shi mana. Sai ya ce hasbi min su'ali ilmuhu bi hali. Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce to wanda duk ya ɗauki wannan magana ya ce shi ba zai gaya ma Allah buƙatar shi ba, ta wannan mutumin ya jahilci Alƙur'ani, sannan baya koyi da annabawan Allah. Saboda ga abin da Allah ya ba mu labari game da annabawa, addu'o'in annabawa ga suna a cikin Alƙur'ani, suna nan da yawa, bi gabbin nazar an mahiyatil hajatil mas'ula. ولهذا قال النبي, shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ma ibada. Bayan manzon Allah ya faɗa, sai karanta aya ta 60 ta suratu Gafir, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Sannan sai karanta aya na wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah yana cewa ku kira ni zan amsa muku. In kana da buƙata ka gaya ma Allah, Allah zai biya maka. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suke girman kai ba sa bauta na. Kaga farkon maganar addu'a'u, ƙarshen maganar al'ibadatu. Wa qala rabbukum ud'uni, ana magana akan ku kira ni, amma a ƙarshe fa Allah ya ce yastakbiruna an ibadati maimakon yastakbiruna an du'a'i ko da'awati, sai zamanto Allah ya ce an ibadati. Dalilin haka yasa manzo yake cewa addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Wanda ma yake girman kai baya roƙon Allah, to Allah madaukake ya ce zai shiga wutan jahannama yana makaskanci. Allah shi kare mu. Wa zalika li anna du'a yadhharu ubudiyyat al-abdi li rabbih. Abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a ita ce ibada, saboda lokacin da kake addu'a lokacin kake bayyana bautarka ga Allah, wa hajatuhu ilaihi, lokacin kake bayyana buƙatarka ga Allah, wa maskanatuhu baina yadayhi, da talaucinka ga Allah. Man ragiba an du'a'ihi fa ka'annahu ragiba an ibadatihi subhanahu wa ta'ala. Wanda ya ce ba zai yi roki Allah ba, to kamar yana cewa ne ba zan bauta ma Allah ba. Shi yasa hadisai suka zo da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ji Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce fala jarama ja'at al-ahadithu mutadafiratan fil amri bihi wal habbu alayhi, hatta qala, har aka samu a hadisin Abu Hurairah manzon Allah yake cewa man lam yas'alillaha yaghdab alaihi, duk wanda baya roƙon Allah to Allah yana fushi da shi. Hadisin da al-Imam al-Hakim ya ce ya inganta da shi da al-Imam az-Zahabi, wa huwa hadisun hasanun kama qala Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala.
Ga kuma hadisin na Aisha wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallallahu azza wa jalla kullu shay'in hatta shis'a, ku roki Allah komai har igiyan takalmin ku in ya tsinke. Kaga dai shine kake ganin koda baka daure ba zaka iya jan takalmin kana tafiya ko? To ka roka, fa inna Allah illam yuyassirhu lam yatayassar. Kana gani kamar igiyan takalmi ne, ai babu damuwa. In Allah bai sauwake ba ka shiga damuwa. A dalilin wannan sai kai wani tuntube kuma shikenan ka kwanta jinya mai tsawo. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala in ka roke shi sai ya sauke maka. Wato ba a raina ni'ima da kuma rahama ta Allah komi kankanta. Wannan hadisin ya inganta. To idan ya kasance manzo zai ce wanda baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi, yaya Annabi Ibrahim Allah zai jefa shi a wuta sai ya ce a'a, tunda Allah ya san halin da nake ciki ba sai na roƙe shi ba? Allah wannan bai kama da annabawan Allah ba. Yasa aka faɗa maka ma tawakkalinsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yana cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, inji Abdullah ibn Abbas. Wannan hadisi na Aisha yana cikin littafin Ibn Sunni, wato hadisi na 346. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda ke Sunan Tirmizi wanda ke kama da wannan. Wa bil jumla, sai Albani ya ce a dunkule, fa hadha kalamu al-ma'zu li Ibrahim alaihi salam, wannan maganar da aka jingina ta ga Annabi Ibrahim, la yasdiru min muslimin ya'rifu manzilata du'a fil Islam. Musulmin da ya san matsayin addu'a a karantarwar musulunci ba zai faɗe ta ba, bare a jingina ta ga annabin Allah. Fa kaifa yaquluhu man sammana almuslimina, bare Annabi Ibrahim wanda shine yayi wa musulmai suna. In kana cewa sunanka musulmi ko, to ai Annabi Ibrahim shi ya ba mu wannan suna, in ji Muhammad Nasiruddin Albani, shi ya ba mu sunan musulman kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani. Ka duba Silsilatu Da'ifa, mujallar na farko, shafi na 29. Saboda haka cewar Annabi Ibrahim bai roki Allah ba kuskure ne. Wato abin nufi, duk sa'ilin da ka samu kanka a cikin wani hali na buƙata, karka ce Allah ya san halin da nake ciki. La, ka roki Allah bukatunka kuma dalla dalla. Ka ringa roƙonsa, ya Allah, ina bukatan ka bani saniya. To saniyar ma tun da iri iri ne ko, sai ka yi bayanin wace irin saniya, kuma akwai marasa ƙaho, akwai masu ƙaho, to wane kake so? Akwai ja, akwai baka, wanne kake so? Akwai gajera, akwai katuwa, akwai kiwon gida, akwai wanda ake iya tafiya da su, akwai waɗanda ba sa tafiya. A yi taiwa Allah dalla dalla. Duk sa'ilin da ka faɗi fara sai a rubuta lada guda, in ka ce katuwa a rubuta, don ibada kake, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Tunda akwai ɗan sauran lokaci, ku yi haƙuri don mu dubi wasu tambayoyin. Wannan ya ce a shafi na 115 na littafin Akhta'ul Musallin, akwai littafin da ake kira Akhta'ul Musallin. Mai tambayan ya ce a shafi na 115 an ce idan ɗayanku ya shigo masallaci, idan liman yana huɗuba, to babu sallah, ba zance har sai ya gama. Ya ce yana son ƙarin bayani. Yana magana ne akan Akhta'ul Musallin, suna da yawa littafai masu wannan sunan Akhta'ul Musallin, amma yana magana ne akan Akhta'ul Musallin na Muhammad Sadiq Al-Minshawi. Yana cewa a shafi na 115 akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan ana huɗuba to kada, akwai inda ake cewa kai idan ana huɗuba kai ka shigo masallaci to babu nafila, babu wani zance sai liman ya gama. Mai wannan tambayan ɗayan biyu ne, ko dai tsakaninsa da Allah yake tambayan, to karatun littafin da yake ba ingantaccen karatu ba ne, domin shi karanta littafi shi kansa ilimi ne, yana da buƙatar a san yadda za a yi shi. Kowane littafi ka gani ɗan adam ya rubuta shi. Tun da ɗan abin da ya sa ni ce wanda ya tambayan nan inda gaske yake to bai san yadda ya kamata ya karanta littafi ba, saboda shi Muhammad Sadiq al-Minshawi da ya rubuta Akhta'ul Musallin, bayan ya kawo wannan maganar ya yi masa taliq. Ka duba ƙasa, ya rubuta cewa wannan maganar Ba ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Idan magana an riga an rubuta maka bata inganta daga manzon Allah ba, ba ma'anan tambayanta. Abin da ya inganta daga manzon Allah shine duk sa'ilin da ka shigo masallaci kai nafila raka'a biyu, kuma ko da liman yana huɗu ba, amma ba wajibi ba ne, saboda haka kana iya shiga ba tare da kayin ba. Amma haram ne ya rinjaya, haram ya rinjaya, to wannan dabba sai a ce mata jallala. Kaza ba za ka ce haram ne mafi yawan abincinta ba, saboda haka ba ta cikin jallala. Don haka fitsarinta da bayan gidanta duka ba najisa ba ne. Bare kuma ita kanta kazan halal ce, wanda shine asalin ka'idar malaman fiqh na farko. Duk dabban da aka ce halal ne a ci, to fitsarinsa da bayan gidansa ba najasa ba ne. Kamar misali, rago halal ne a ci namansa, saboda haka dan fitsarin rago yana jikinka ba zai hana ka yin sallah ba, dan kashin rago yana jikinka ba zai hana ka yin sallah ba, don ba najasa ba ne. Amma da yake alade najasa ne, sai alade yayi fitsari a jikinka, akwai najasa a jikinka, ba za ka yi sallah ba. Mun gane? Saboda haka kaza ba najasa ba ce ta wajen halalcin namanta. In ka koma bayani akan jallala kuma ma ba ta cikin su. Dalili, saboda kiwon da take yi bata lizimci najasa tsantsa take ci ko mafi yawa ba, ta yadda za a ce har namanta ya canza ya koma ga wannan. Wannan shine za a ce kashinta da fitsarinta sun zame. Bare kuma tana cikin at-tawafun, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dabbobin da suke tare da mu a yau da kullum, aka ce hatta ɓera dan yayi fitsari, wannan fitsarinsa ba najasa ba ne. Me dalili? Saboda in aka ce fitsarin ɓera najasa ne, to ga yamin wanda sallarsa za ta karɓu. Saboda gidan da ba ɓera ɗaya ne ko? Duk yanda kai ɓera sai yayi fitsari a wani ruwan da zaka ɗauka wata rana ko mai daɗewa kai alwala. Don aka ce fitsarinsa najasa ne ko kuwa kashinsa najasa ne, duk da cewa ɓeran haram ne a ci namansa domin najasa ne, yana cikin dabbobi masu fiƙa, amma kuma fitsarinsa da bayan gidansa ba najasa ba ne. Don me? Saboda yana cikin atawafun, yana cikin dabbobin da muke zaune da su yau da kullum, kamar tsaka, kamar kadangare wanda dama yana gida. Waɗannan dabbobi suna tare da mu a yau da gobe. Idan aka ce wai fitsarinsu da bayan gidansu najasa ne, to ibada an kuntata mana, kuma musulunci babu kunci a cikinsa. Mai wannan tambayan ya ce mutum ne yake da yarinya Kirista, sai ya musuluntar da ita, ko hakan yana da kyau? Haramun ne. Yake neman yarinya Kirista sai ya musuluntar da ita. To ban dai fahimci tambayan ba, amma gwargwadon abin da nake kaiwa, wato ba mamaki halinsa kenan, in ya gama ce Kirista ya nema ya yi ƙoƙari ta zama musulma, ya nemo wata kuma haka yana ta yi. Haramun ne musulmi ya yi friendship, neme-neme da mata waɗanda ba musulmai ba, wannan shari'a ta hana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana mu, wala muttakhizati akhdan. Wannan yana cewa ya je wani masallaci don ya samu sallar jam'i, amma sai ya taras ba kowa, don haka sai ya kira sallah a masallacin, sannan ya yi sallar shi kadai. To ina shawarar da ina sha'awan zuwa wannan masallacin, menene abin yi? To abin yi shine wanda manzo ya faɗa cewa addinin nasiha, addini dai kullun nasiha ne. Yana da kyau a bincika me dalilin da yasa ba a sallah, ba a jam'i a wannan masallacin. Waɗanda ke kulawa da masallacin sai a yi musu nasiha, tunda ita nasiha tana kan kowa. Mutanen unguwan a ji dalilin da zai sa ba su yin sallah a wannan masallaci, su ma suna buƙatar a yi musu nasiha tun daga wurin ibada ko? Wannan shine abin yi, don yana tambayan me ya kamata ya yi tunda yana sha'awan zuwa gurin. Wannan kuma ya ce mutum yake yin qiyamul layl raka'a 11 a lokacin Ramadan, amma kuma a bayan Ramadan sai ya koma yana raka'a 5. Shin ko yayi bid'a? A yayi ƙoƙari dai. A Ramadan yana 11, bayan Ramadan ya wuce har yana iya 5? Falillahi alhamdu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama bi ashri ayatin lam yuktab min al-ghafilin. Wanda zai tashi cikin dare yayi nafila aƙalla ce ya karanta aya 10, Allah baya rubuta shi cikin rafkanannu. Wannan hadisi na ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce aya 10, wanda ya tashi ya shafa'i da wutiri kadai, ayoyin da ya karanta sun fi 10.
Don haka ko da shafa'i da wutiri za ka yi, Allah bai rubuta ka wani rafkananne ne. Waye rafkananne? Shine wanda baya ma wutiri a dare din, baya shafa'i da wutirin, daga Ramadan sai wani Ramadan sannan yake qiyamul layl. Wannan kuma yana cewa an ba shi kwangilan 200,000, amma abin da za a kashe wajen aikin bai wuce 50,000 ba. Shi wanda ya bayar da aikin kuma ya san haka. Sai ce shin ina matsayin 150,000 ɗin da aka samu na riba? Wato zahirinsa halal ne, amma yana cikin abin da malamai suke ce ma alhila. Yana da bayani mai tsawon gaske kuma yana da haɗari. Ka duba Ilamul Muwaqqi'in, Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi maganganu sosai akan nau'ukan hila, nau'ukan halatta haram. Abin da yake haram ne za a yi dabara a tsara yadda za a yi a halatta shi. Kamar misali, mun yi magana cewa cin dukiyan hukuma haramun ne. To tun da cin dukiyar hukuma haramun ne, sai mutum ya yi hila, tunda shi ne mai ofishin kuma shi ne kwangila ke shigowa hannunsa, kuma haramun ne ya ɗebi dukiyar, sai ce to ai yana iya ma gwamnati aiki, sai ya samu wannan dukiya. Kaga hila kenan ko? Saboda haka sai a tsara kwangila, sai ya ce to kwangilan nan 200,000 za a biya, alhali kwangilan an riga an san 50,000 ya isa a yi. Wanda shi ya tsara abubuwan duk da kansa. Wannan hila ce wanda kowane musulmi ya sani. Me yasa aka yi hila a wurin? Saboda a samu wannan kuɗi. To tana da haɗari, duk da cewa an fito ma Allah ta hanyar halal, to amma yanda za a tarar da Allah a kiyama abin yana da muni. Dalili, saboda zuciyarka ba ta da tsarki, kai kayi ne don ka yi wa Allah dabara, don ka gyara haram. Allah ya sa an gane wannan. Sai mun nemi Ilamul Muwaqqi'in. Akwai abubuwan da shari'a ta halatta suna da yawa, halal ne a yi, amma saboda hila sai malamai su ce a daina, domin kada a wayi gari tunaninka shine ka halatta haram, wanda duk tunaninsa ya koma halatta haram ko ƙoƙarin samar ma kansa dukiya ta kowace hanya. To idan tunaninka ya koma ga wannan, kabar duniya, yadda mutum zai haɗu da Allah abin ba shi da kyau. Allah shi kare mu. Wanda kuma ce wanda ba musulmi ba, amma Allah ya hore masa ilimin sanin cututtuka, wato wani kafiri ne, amma Allah ya bashi ilimin sanin cututtukan magunguna, sai dai yana mu'amala da bokanci. Kaga abu uku kenan. Na ɗaya, kafiri ne, ya san yana da ilimin sanin cuta da magani. Sannan na uku, boka ne. Idan aka samu cututtuka masu tsakani, masu tsanani, kafin ya bayar da magani, to wani lokaci sai ya hada da bokanci. Shine sai wannan yake tambaya, ko daidai ne musulmi ya karɓi magani a wajen shi? Haramun ne. Ya za ka tafi wurin boka? Ka san boka ne, tunda a tambayan ya tabbatar boka ne. Ya hada abu uku: kafiri, masanin magani, boka. Da manzo Allah ko ya ce kar a je gun boka ko da ya san magani. Sannan in ka je gurin boka mai ba da magani, ya za a yi kasancewa abin da ya baka bokanci ne? Ya za a yi ka bambanta magani da kuma bokanci? Ba za ka iya batun da kai jahili ne. Shi ne malami, shi ne mai magani. Abin da duk ya ce maka yi za ka yi. Ya riga ya tafi da kai baka ma sani ba. Akwai wani wanda ya mun tambaya shekaran jiya, ya je garinsu, ba zan faɗi sunansa ba, ya ce da ya tafi garinsu sai ya yi ma wani mutum alkhairi, ba mamaki cikin wannan watan azumin ne. Da yawa mutumin nan alkhairi, sai ya ce masa, bayan sun rabu sai ya dawo ya ce masa, "Alhaji, zan baka taimako." Kaga malamin bai san zai bawa alhajin taimako ba sai da alhajin ya masa alheri. Bayan ya masa alheri, sai ya dawo ya samu wannan alhajin ya ce masa, "Zan maka taimako." Ya ce, "Wani taimako za ka ban?" Ya ce, "Kaga ƙasar nan yadda take ciki yanzu, a hanya ba a tsira ba, a gida ba a tsira ba. Na san maganin bindiga, zan baka wata 'yan laya, haɗiye ta za ka yi, kuma ƙanƙanuwa ce." Shine sai ya ɗebi ruwa kamar ya sha, sai ce, "Kai, bari dai ya aiko min tambaya." Sai mun tambaya, sai na bashi amsa, na ce kar ka yi. Dalili, domin boka in yana son ya kama ka, babban matakin, babban hanyar da ya fi so ita ce ya cusa, ya dasa wato ƙarinsa a jikinka. Kai kana ganin za a baka maganin bindiga ko? Lokacin da ka haɗiye an gama da kai.
Ka haɗiye, yanzu shi zai sarrafa ka ne. Kai kana tsoron wani abu, shi kuma yana targeting ɗinka. Ya za a yi ka bambanta tsakanin biyu? Ya za a yi ka bambanta an baka maganin bindiga ne don ka tsira da kuma cewa wannan shi ma nashi yake nema? Tunda idan ya riga ya dasa maka wannan, zai juya ka ne yanda ya ga dama, cewa zai kawo min kuɗi kawai zuwa za ka yi ka bashi. Wallahi ire-iren waɗannan sun auku, mun gansu bila adadin, waɗanda suke ƙulla sihiri su sarrafa mutum don su ƙwace dukiyarsa, amma ba su samun wannan dama sai in sun ba wani abu ya haɗiye ko ya yi wanka da shi ko ya sha. Ya za a yi su baka damar ka haɗiye? Wanda duk ya zo ya ce ka haɗiye magani don in sarrafa ka, ai ba za ka yadda ba ko? Ga wannan laya haɗiye saboda in ringa samun kuɗi a jikinka, ya ce wannan mahaukaci ne. Amma ya ce ga laya ka haɗiye saboda maganin bindiga, kai kuwa kullum kana hanyar banki ko hanyar Kano ko jirgin sama, hatsarin kana tsoro, ya ce a kawo. Kaga da jin zai taimaka maka zaka karɓa, alhali kuma ba taimakon ka zai yi ba, shi ne zai taimaki kansa. Saboda haka duk mutumin da ya zama al'amarinsa akwai rikitarwa, nisantansa shi ya fi dacewa, in ji Muhammad ibn Salih al-Usaimin, mujallar na 2, shafi na 188 a littafin fatawarsa. Mutum ne bai yi sallar magariba ba, sai ya zo ya riski an fara sallar isha, to zai iya bin isha in an yi raka'a uku, ya yi sauri ya yi tahiya ya yi sallama? Mun sha amsa wannan tambayan cewa halal ne, babu shakka. In ka zo masallaci baka yi magariba ba, ka samu ana sallar isha, bai kamata ka ware kana wata sallah ba. Ka yi niyyar magariba ka bi liman. Idan liman ya gama, sai ka kuma ka cika tanaka, ko kuma idan kai ka gama raka'an ka uku, liman bai gama ba, lokacin da zai miƙe kai sai ka zauna kai tahiya kai sallama, ka miƙe kuma kai kabbaran har ma ka shiga isha. In ka yi sa'a ana ruku'i, ka samu magariba, ka samu isha. Innamal a'malu binniyati. Ka duba asharhul mumti' mujallal na 2, shafi na 186. Wannan kuma ya ce idan ana yi wa gawa sallah, kowace kabbara ana karatu ne? Eh, babu shakka abin da ya fi dacewa kenan, kamar yadda in ka duba Ahkamul Jana'iz na Albani, shafin 155, akwai hadisin Abu Umama al-Bahili wanda yake siffanta sallar jana'iza, tunda kabbara guda huɗu ne. Kabbaran farko ka karanta Fatiha, kabbara ta biyu ka karanta salati ga Annabi Muhammad, kabbara ta uku ka yi addu'a, ta huɗu ma ka yi addu'a. Sabanin fahimtar mazhaban Hambaliya, don su ne kabbara uku kawai suke, na hudun da an yi sai a yi sallama, ga wanda ya tafi aikin hajji ya sani. To ala kulli halin, banda kabbaran farko ana son ka yi addu'a a kowace kabbara. Kuma ita wannan addu'a ba sharadi ba ne ya zamanto sai ka ɗauko wanda ake faɗa Allahumma innahu abduka wa ibnu abdika. Duk addu'an da kai, da za a ce kai Allahu akbar, sai ka ce Allahumma ighfir lahu warhamhu, sai kai Allahu akbar, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahu akbar, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahu akbar, Allahumma ighfir lahu warhamhu, sai kai sallama, an gama sallah. Amma kai addu'an da ya tabbata a sunna shine fi dacewa. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.